Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar na Namira. Ranar wata Friday, Abani ya ce ta shirya su tafi, kasancewar a gidansa aka yi zaman makokinta. Ko da Imara ta shigo gidan, ji ta yi komai ya dawo mata sabo. A 'yan lokutan da suka ɗauka tare da Jidda, ta fuskanci abubuwa da yawa, kuma ta yi koyi da abubuwa da yawa. Ta koyi haƙuri, ta koyi yadda ake zama da miji, ta koyi kawar da kai akan abubuwa da dama. Zama ta yi a nan kan kujera ta kifa kanta. Ko da Aban ya sako daga sama, a nan ya same ta, ya karasa inda take ya zauna. Cikin sanyin murya ya ce, "Imara." Dagowa ta yi ta rungume shi tana wani irin kuka mai ban tausayi ta ce, "Yaya, shikenan ba zan sake ganin Anti Jidda ba? Shikenan ba za ta sake yi min hira ba? Ba za mu sake zama tare ba? Me yasa ta tafi ta bar mu, yaya? Bayan na faɗa mata muna son ta duka, me yasa za ta yi tafiyar ta? Ita ba ta son mu ne? Ta fi son ta ga muna kukan rashin ta. Ina son Anti Jidda yaya, ina son na sake ganin ta, ina son mu ci gaba da rayuwa tare yaya, dan Allah." Aban bai san lokacin da ya fara hawaye ba shi ma. Tabbas sun yi rashin Jidda, kuma za su daɗe ba su manta da ita ba. Zaman da suka yi da ita bai kai na shekara ba, ta wanzar da farin ciki ba kaɗan ba. Ta haɗa kansu, ta saka wa kowa ƙauna da kewar ɗan uwansa idan bai gan shi ba. Sai dai ya za su yi, Ubangijinta wanda ya fi su ƙaunarta shine ya ɗauke a barsa. A hankali ya ce, "Ki haƙuri Imara, ki daina kuka kin ji. Addu'a Jidda take buƙata, Allah ya ji kanta ya kuma karɓi shahadarta. Ta yi kyakkyawan ƙarshe, irin ƙarshen da kowane mumini ke fatan yayi. Saboda haka ki daina kuka, addu'a ita ce za mu ci gaba da yi mata. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani idan mun zo tafiya." Gyaɗa masa kai Imara ta yi tana ci gaba da shishshikar kukanta. Misalin ƙarfe 7 na dare ya shigo ɗakin, zaune ya same ta kan dadduma ta yi shiru tana tunani. Ƙarasowa yayi ya ajiye ledar hannunsa ya ce, "Imara." A hankali ta ɗago kanta, sai kuma ta goge hawayen da ya fito mata. Zama yayi ya ce, "Menene kike kuka?" Girgiza kai yayi ya ce, "Tashi ki ci abinci kin ji." Bata yi musu ba ta tashi ta nannaɗe daddumar, sannan ta cire hijabin jikinta. Zama ta yi kusa da shi ya buɗe abincin. Jollof ɗin shinkafa ce wadda ta ji wadatattun kayan haɗi, sai kuma kaza gasasshiya. Bismillah ta yi sannan suka fara cin abincin. Ɗan kaɗan ta ci ta zare hannunta tana yatsa na fuska. Kallon ta ya ce, "Menene?" Bata yawo ne ba ta ji wani irin amai ya taso mata. Da gudu ta tashi ta shiga ban ɗaki ta fara kwarara amai har abincin da ta ci ɗazu sai da ya dawo. Aban ne ya taimaka mata ta gama, sannan ya kamo hannunta suka fito. Kwanciya ta yi akan gado, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Cikin dare wani zazzaɓi ya kama ta sosai, ta sha wahala, sai wajen asuba sannan bacci ya ɗauke ta. Da safe ce ta shirya don gaba ɗaya ta zama wani iri, tana tafiya kamar ba ta da laka. Tare suka je asibiti aka duba ta, nan ya tabbatar da shigar ciki a jikinta. Sosai Aban ne ya farin ciki da hakan. Suka zauna har gab da magariba sannan suka dawo. A harabar asibitin ta hangi wata Imara, gani ta yi kamar ta santa. Sai da ta zo dab da ita sannan Imara ta kalle ta da mamaki ta ce, "Anti." Juyowa wadda aka kira ta yi, kura mata idanu ta sai kuma ta ce, "Imara, ke ce?" Gyaɗa mata kai Imara ta yi, sai Suhaila ta fashe da kuka. Rike hannunta Imara ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah." Girgiza kai Suhaila ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri Imara, don Allah ki yafe min, na san ban kyauta miki ba. Allah sarki, na yi da na sanin abin da na aikata muku Imara. Sai da na sake aure sannan na gane na cutar da ku. Ina fatan ki yafe min." Murmushin Imara ta yi ta ce, "Na yafe miki duniya da lahira, kuma dama can ne ban riƙe ki ba." Sosai Suhaila ta yi mata godiya sannan suka rabu. Daidai nan Aban ya ƙaraso wajen, hannunta ya riƙe ya ce, "Wace ce wannan?" Murmushi Imara ta yi ta ce, "Matar mariƙina ce Suhaila." Jinjina kai yayi bai ce komai ba. A hanya ta ce, "Yaya, ka tsaya ka siya min ice cream." Murmushi yayi ya ce, "Na kiɗan. Kina son shan sanyi sai ya taɓa bebin da ke cikin ki?" Dan tura baki ta ce, "To ai so nake na sha, kuma babu abin da zai yi masa fa." Fakin yayi ya ce, "Zan siyo miki amma ba babba ba gaskiya." Langwabar da kanta ta ce, "Eh, ko ma wanne ne na yarda." Suna zuwa gida ta zauna a falon ta shanye abin ta tas, sannan ta tashi ta hau sama. Wanka ta yi sannan ta sauko ƙasa don ɗora masa abinci. Zaune ta same shi yana cin abinci. Ƙarasowa ta yi ta zauna ta ce, "Shine zaka cinye abincin kai kaɗai?" Ta faɗa a shagwaɓe. Jan kumatun ta ya ce, "Eh ɗin, idan na cinye an jima zan baki wani." Turo baki ta yi ta ce, "Ni dai bacci nake ji gaskiya." Murmushi yayi ya ce, "Za ma ki daina ji ne." Hannun da ta sakalo a wuyansa ta ɗora kanta a kafaɗarsa ta ce, "Ina son ka yaya." Murmushi yayi ya ce, "Da gaske? Na yi tunanin ai ba kya so na." Dago kanta ta yi ta kalle shi sai kuma tashi ta haye sama. Murmushi yayi kawai ya ci gaba da cin abincinsa. Karfe 9:44 ya shiga ɗakinta. Kwance ya same ta, da alama ba ta daɗe da kwanciya ba. Ɗakin sai kamshin turare yake yi. Ƙarasawa ya kwanta a gefenta ya jawo ta jikinsa. Ɗauke kanta ta yi tana tura baki. Ya yi murmushi ya ce, Na kuma ke ji? Kamar za ta yi kuka ta ce, ni ka ƙyale ni. Kiss ya yi mata a wuya ya ce, kin taɓa ganin inda miji ya ƙyale matarsa? Juyowa ta yi ta ce, to ai ka ce ba ka so na. Waro idanunsa yana murmushi ya ce, yaushe na faɗa? Sharri kika koma kuma? Tura baki ta yi ta ce, ba haka kace min ba ɗazu? Rungume ta yi tsamtsam a jikinsa yana shakar kamshin turaren ta ya ce, ina son ki fiye da komai Imara, ina son ki tun ba yau ba, ke ɗin rayuwa ta ce, da a ce ban same ki ba da ban san halin da zan kasance ba. Ina son ki matuƙar so Imara, kuma dukkan tsanani ba zan rabu da ke ba, na miki wannan alƙawari. Limshin idanunta ta yi tana jin so da ƙaunar mijin nata na sake shiga ranta ta ce, ni ma haka yaya, kai ne duniyata. Tun ranar da ka shigo rayuwa ta na tabbatar kai ne ƙaddarata. Ina son ka tun bani da hankali, ina son ka tun ban san wane ne kai ba. Kawai na ji da kai nake son na yi rayuwa. A lokacin da kake kula da rayuwata ka zame min garkuwa, ka zama abokina, yayana, mahaifina, kuma maji daɗina. Ina yi maka ƙaunar da bana yi wa kaina yaya. Ina fatan rayuwa da kai a nan duniya har ma da kiyama. Don Allah yaya kar ka bar ni, don Allah ka kula da ni, domin duk ranar da ka juya min baya zan iya rasa rayuwata. Kai nawa ne, ni ma kuma taka ce insha Allah har aljanna. I love you my man. Wata irin runguma Aban ya yi mata ya shiga sauke mata kisses ta ko'ina. Ita ma Imara bata yi ƙasa a wuya ba wajen mayar masa da martani. Bayan shekaru 5 tsaye suke cikin airport ɗin Qatar, Amir wanda ya ƙara girma sosai ya kalli Aban ya ce, ya kamata ka dawo nan da zama, ka zo ka amshi abin da yake naka. Girma ya fara cin mana Muhammad. Aban wanda ya ƙara girma, kyau da kuma ilhama ya kalli mahaifin nasa ya ce, wallahi Abi, abubuwa sun yi min yawa, ba zan iya ɗaukar Odette ba, kawai ga Mahir nan, kaga shi a nan yake, yayi handling komai, shi ma da girman safa, daman zuwa yanzu ya kamata a ce ka huta. Murmushi Amir ya ce, shikenan za mu yi magana da shi. Yar karamar yarinyar da ba za ta wuce shekaru 4 ba ta karaso wajen tana kallon Aban ta ce, Papa ka zo mu tafi. Murmushi yayi ce, saurin me kike ne? Amir ne ya kama hannunta ya ce, masoyiyar. Turo baki ta ce, ni bana kula ka. Ta yi maganar cikin harshen Larabci. Dariya Aban ya ce, grannin ne ba kya kulawa Janan? Yarinyar ta ce, to ai ya ce ba zai bi mu ba. Murmushi Amir ya ce, to idan na ce zan bi ku fa, ai ke ya kamata a ce kin zauna a nan ko? Makale ka faɗa ta yi ta gudu wajen sauran yaran. Yara ne guda 5, Little Jidda wadda duk ita ce babba a cikin su, sai Madiha wadda aka saka mata sunan Janan kuma suke kiranta da haka, sai ɗan ƙaramin yaro da ba zai wuce shekaru 2 ba wato Abidin, sai kuma wata yarinya ita ma 'yar shekara 3 wato Little Jadda, yarinyar wajen Umaima, sai kuma wata 'yar ƙaramar yarinya ita kuma yarinyar wajen Nana ce wadda aka sanya mata sunan Gimbiya suke ce mata Jumaima. Joda ce ta ƙaraso hannunta riƙe da ɗan ƙaramin yaronta tana kallon su Umaima ta ce, wai ina Imara ne? Can kan wata kujera Umaima ta nuna mata. Ƙarasawa Joda ta yi tana murmushi ta ce, kin gaji ne? Imara wadda ta zama wata babbar mace ta kalle ta tace, sosai ma, na ga mu tafi wallahi. Hararta Joda ta yi ta ce, lallai ma. Tashi suka yi suka koma inda kowa ke tsaye. Su mama, Shamma, daɗin Imara, Amir, Aban, Mahir, Damir, Khalil da Adir da kuma Kamal. Yau satin su 3 kenan a Qatar kuma dukkaninsu suka zo. An sada zumunci yanda ya kamata. Kowa ya yi farin ciki da ganin dan uwansa. Aban ne ya yi murmushi ya ce, Allah sarki, da a ce Jidda tana raye ta ga irin wannan taron, na tabbatar za ta yi farin ciki fiye da kowa. Girgiza kai suka yi, kowa yana addu'ar Allah ya ji kanta da rahama. Da ita da Jidda, Janan da Gimbiya da kuma sauran al'ummar musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sanarwar da aka fara na tashin jirgi shine ya sanya hankalin kowa ya dawo jikinsa. Nana ta dinga kuka ganin duk za su tafi su barta. Shamma ce ta riƙe ta tana ba ta haƙuri. A haka aka rabu ba dan zuciya na so ba. A cikin jirgin Imara na zaune, gefenta na dama dadinta ne, ɗaya gefenta kuma Aban ne, hannunsa riƙe da Abid. Ɗaura kanta ta yi a gefen kafaɗarsa tana cewa, dama irin wannan ranar za ta zo, ashe zan ga kowa nawa. Kallon ta Aban yana murmushi ya ce, gashi kuwa, dama ke yar gata ce gaba da baya. Kina da dangi irin wanda kowa ke fatan a ce nasa ne. Kuna da tarbiyya, ilimi, kuɗi da kuma zumunci. Saboda haka ki gode wa Ubangiji. Murmushi ta yi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, alhamdulillah ya rabbi. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Imara wanda Nana Mira ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya kare mu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammalar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Zainab mai agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya. Eh, na kira Rahmanu Ubangiji wanda in ya nufa ne zani. Ga shiri da muradin zuciya. Ko da yaushe idan na tashi kai ke tsaya mini ba na laulayi. Ga shiri da muradin zuciya. Na tsaya ga Muhammadu Mustapha Shugabanmu guda mai tausayi. Ga shiri da muradin zuciya. Ya ishe mun duk wata garkuwa. Gashi yau ma zan wake cikakken shiri na Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya. Muradin Zuciya. White Bullet Multimedia ta haɗu, babu wanda yake mata ƙorafi. Ga shiri da muradin zuciya. Shirye-shirye a YouTube ba ya ita masu inganci kan harrafe. Ga shiri da muradin zuciya. Daga jan taken wannan shiri kun sani tafiya tuni ta tafi. Muradin zuciya. Muradin zuciya. Muradin zuciya shiri ne da ke da nishaɗi. Masoya za mu samu nutsuwa a ciki mu ji sauƙi. Mu gane duniya da faɗi, a so ilimi yana da daɗi. To kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Ga shiri da muradin zuciya. Ga shiri da muradin zuciya. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Muradin zuciya. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Mu karanta littattafai na sashi-sashi 20 akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Ilimantarwa, wa'azantarwa, nishaɗi duka shi ma akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi takwai. Ga shiri da muradin zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.